Wasu rahotanni da kafafen sadarwa na zamani ke saki daga rubutun Aliyu Adamu Tsiga sun bayyana cewa shahararren shugaban 'yan fashin dajin nan Babaro, wanda ya addabi yankin Karaduwa, shine ya yi garkuwa da Birgediya Janar Maharazu Tsiga a ranar Laraba a gidansa da ke cikin garin Tsiga. Yanzu haka dai Maharazu Tsiga yana tsare a dajin Bununu da ke ƙaramar hukumar Faskari, kusa da kan iyaka da ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina. Wasu mutane da aka yi garkuwa da su a ranar 14 ga watan Janairu shekarar 2025 daga yankin Karaduwa da ke ƙaramar hukumar Bakori, wanda suka shaƙi iskar 'yanci ne suka bayyana hakan, cewa lallai sun ga Maharazu Tsiga inda yake tsare a hannun 'yan bindigar. An sako su ne bayan sun biya kuɗin fansa naira miliyan 30, kuma sun bayyana cewa sun ga Birgediya Janar Tsiga a tsare. Sun yi iƙirarin cewa duk da cewar har yanzu ana tsare da shi lokacin da suka tafi, sai dai sun shaida cewa yana samun kulawar da yake buƙata a wurin 'yan fashin dajin. Al'ummomin ƙananan hukumomin Kankara, Malumfashi, Bakori, Faskari da Funtuwa duk suna shan faman wannan ɗan bindiga mai suna Babaro. A halin yanzu dai 'yan bindigar sun nemi kuɗin fansa naira miliyan 250 domin sako Maharazu Tsiga, wanda tsohon shugaban hukumar yi wa ƙasa hidima NYSC ne. An dai sace MI Tsiga, Birgediya Janar mai ritaya a rundunar sojojin Najeriya, a yammacin Larabar da ta gabata a gidansa da ke garin Tsiga, wanda ke ƙaramar hukumar Bakori ta jihar Katsina.